Sunana Mubarak Bello, wanda aka fi sani da Malam MB. Ni ɗan jarida ne kuma masharhanci kan al'amuran yau da kullum, kuma ɗan rajin kare haƙƙin matasa.
Haji Mubarak Bello, ko me zaka ce dangane da wannan rana da muke ciki na ranar matasa?
Eh to, wannan gaskiya ba ƙaramar rana ba ce, rana ce ta musamman, saboda idan ka duba Majalisar Ɗinkin Duniya a shekarar 1999 ta yi iya ƙoƙarinta ta ga cewa an yi passing resolution akan cewa a samar da ranar matasa ta musamman, wacce rana ce zai zamana cewa a tabbatar da cewa matasa ba su samu tsaiko ba a yanayin yadda duniya ma take tafiya a fannonin rayuwa daban-daban. So cikin ikon Allah, bayan shekara ɗaya da passing wannan resolution ɗin, a shekarar 2000 August 12 aka fara murna ko kuma celebrating wannan rana. So kuma daga nan cikin ikon Allah ake ta gwagwarmaya, ake ta faɗi tashi a ga cewa matasa sun riga da sun fahimci wane ne kansu, kuma matasa su iya ƙoƙarin su ga cewa duk baiwar da Allah ya musu sun iya fidda wannan baiwa. So Majalisar Ɗinkin Duniya kuma har wa yau tana magana wa gwamnatocin duniya gabaki ɗaya da su yi iya ƙoƙarin su ga cewa sun ba wa matasa dukkan wata dama da matasa za su fito su gwada cewa waye su. So idan ka duba kuma a fannin Najeriya, magana ta gaskiya, matasa damar da suke da ita 'yar kaɗan ce, ba ta da yawa. So har ya kai ma matasa ma yanzu gabaki ɗaya sun riga da sun bar hanya, sun sauka daga hanya, sun koma magana ta maula, tumasanci da sauransu wa 'yan siyasa. So duk lokacin da ka ga haka ya fara faruwa, so magana ta gaskiya, ko mu ƙi ko mu so, alamu ne na gobe mai duhu, wanda mu kuma ba haka muke so ba. Muna so mu ga cewa an samu gobe mai haske. So insha Allah za mu ci gaba da gwagwarmaya, kuma za mu ci gaba da jawo hankalin matasa da samar da shirye-shirye daban-daban wanda zai jawo hankalin matasa su gane cewa ga yadda ya kamata su bi, ba kuma su sauka jeji ba, don su sani cewa matasan jiya sun yi abubuwa da dama na a zo a gani na bajinta, wanda a ƙananan shekarunsu, wasu suna shekara 24 suka samu suka ci zaɓe zuwa majalisar tarayya, wasu suna shekara 25. Alal misali, irin su Daushet Solomon Lar yana shekara 23 ya zamo ɗan majalisar tarayya a wancan lokaci. Irin su Maitama Sule yana shekara 25 ya zamo ɗan masanin Kano, kuma ya zamo ɗan majalisar tarayya a lokacin shekarunsu kenan, kuma da su aka yi ƙoƙari aka yi gwagwarmaya aka samar da 'yancin kai. To yanzu me ke hana matasanmu na yanzu? So dole mu ci gaba da gaya wa matasa irin waɗannan abubuwa domin su samu su farga, su farka, su ci gaba da yaƙi, gwagwarmaya, domin cewa su ga cewa insha Allahu sun samar da gobe mai haske ma kansu da kuma 'yan baya masu zuwa.
Za a dunkule, wani shawara ka miƙa wa matasa don jawo hankalinsu a dunkule?
Eh, matasa su sani cewa wannan tsofi da suke kan mulki ba za fa su taɓa ba da mulki ba. Don dama a duniyance, tun da aka fari duniya, mulki ba ba da shi ake ba, mulki karɓa ake yi. So dole ne mu tashi cikin hikima da ilimi mu karɓi mulki. Kuma matasa su sani, ba wai kawai a ci gaba da zaga tituna ana zuwa a ce ana gwagwarmaya ba, haka ake gwagwarmaya ba. Ana gwagwarmaya ne da ilimi. Dole ne mutum ya tsaya ya shiga karance-karance, ya ga cewa yaya mutane manya-manya masu hikima a duniya suka yi a baya. Duk da haka su Sa'adu Zungur suka yi, sun tsaya sun yi karance-karance. So dole ne matasa su sani, in babu ilimi babu gobe mai haske. Dole ne a tsaya a nemi ilimi sosai, da haka ne insha Allah za a samu a yi duk abin da ake so a yi na alheri.
Ina tare da Honorable Sa'id Sale Muhammad, wai wakiltar Azare Madangala.
To ranki shi daɗe, ko a yau da ake ranar matasa, wani kira kike da shi wa matasa, ko kuma wani cigaba kike ganin akan matasa?
Zan ba wa matasa shawara, ire-irenmu ya kamata mu san me muke ciki. Mu rinƙa yi wa kanmu karatun ta nutsu, ba kowane irin rigima za mu rinƙa faɗawa ba. Ya kamata mu tsaya wajen neman ilimi saboda mu rinƙa zartar da hukunci yadda ya dace. Kamar ni da kuka gani, ni matashiya ce, tun ma ina yarinya ta nake managing ƙungiyar mata da matasa. Kuma har yanzu ina managing, saboda kun ga amfanin ilimi kenan. Ya kamata mu bar wani rigima ko wani hidiman bangar siyasa, mu tsaya mu kama kanmu, mu san me rayuwar take ciki. Mu tsaya mu nemi ilimi, saboda komai a rayuwa baya yiwuwa sai da ilimi, saboda an ce ilimi shine gishirin zaman rayuwa. Shawarar da zan ba wa matasa, mu dage wajen neman ilimi saboda mu cimma burukanmu wanda muke so mu zama a rayuwa.
Hajiya, kin ba wa matasa a dunkule, to a matsayin gender kuma kin san nasu shawarar zai zo daban.
Ina nufin mata. Wani shawara za ki ba wa matasa mata?
Shawarar da zan ba wa matasa mata shine mu guji son abin duniya, mu tsaya akan ƙafafuwanmu, mu nemi koyi sana'a, saboda za mu riƙa samun income ɗin da za mu riƙa samun kuɗin da zai rinƙa shiga a wajenmu wajen magance damuwanmu. In muna sana'a zai sana mu roƙon kuɗi ko hangen wani abin da yake hannun wani. To ni dai abin da zan ce, mata mu koyi sana'a, mu tsaya da ƙafafuwanmu, sannan mu nemi ilimi wajen duk abu wajen fuskantar ƙalubalen da zai shigo rayuwarmu. In kana da ilimi, duk ƙalubalen da zai shigo maka zaka san yadda hanyar da zaka magance shi. To a shawarce dai ina ba wa mata matasa shawara su nemi sana'a, sannan kuma su nemi ilimi don dogaro da kansu.
Assalamu alaikum. Sunana Jamilu Inuwa daga State Locus, shugaban matasa na State Locus.
To Jamilu, a matsayinka na shugaban matasa, kowane jan hankali ko kira za ka yi wa matasa mai a sakamakon yau rana ne na matasa na duniya?
To kiran da nake da shi ba wani mai yawa ba ne, tsokaci ne. Kawai dan ja hankalin matasanmu ne, musamman 'yan social media da kuma matasan jihar Bauchi. Mu gyara siyasanmu, mu san irin siyasan da za mu yi ba na cin mutunci ba, mu san kuma irin siyasa da za mu yi ba na a ɗauki abu a ba mu wanda ba zai kashe mana kishi ba. Mu yi ƙoƙarin mu ringa nema wa juna aikin yi, mu daina bangar siyasa. Ko da yaushe in an fara siyasa, inda ake barin mu a baya shine daga lokacin da aka fara tafiya a wajen ake barin mu. In an ci an tafi an bar mu. Ina kira ga matasan mu mu gyara, mu san irin siyasan da za mu ringa yi na nema wa 'yan uwanmu abubuwan yi, ba na a ba mu taliya ko shinkafa ko a ba mu mashin ba. Mu nemi abu reasonable abu wanda za mu ringa gaya ma shugabannin da muka zaɓa su ringa taimaka mana. Wannan ina ga kamar shawara ne wanda ba wai wa matasa ba, da matasa da koma wani iri, mu daina siyasan a ɗauki abu a ba mu, siyasa na taimako wanda za mu iya kai ma an taimake ka taimaki wani. Shine nake ba da shawara wa matasan jihar Bauchi, mu guji bangar siyasa kuma mu haɗa kai. Ba ruwanmu da zagin nan kana nan gidan baka nan gidan, a ce wai kana faɗa da nan gidan. In kai matashi ne, kowa naka ne. Mu yi siyasa na ilimi ba na cin mutunci ko zagi ba. Wayannan shugabannin in suna yin rikicinsu na siyasa, mu koma gefe mu bar su. In sun haɗa wajen biki, wajen aure, wajen wani abubuwan su, suna haɗa kansu ne, mu kuma su bar mu muna faɗa da juna. Saboda haka mu yi siyasa mai tsafta na ilimi, mu mutunta juna. Assalamu alaikum.